An gano cewa sabon shugaban INEC, Farfesa Joash Amupitan, ya taɓa rubuta wa Amurka wasiƙa yana kukan cewa ana kashe 'yan uwansa Kiristoci a Najeriya. Jami'in hukumar kwastam Sadiq Muhammad ya rasa rayuwarsa yayin da 'yan ta'addan Lakurawa suka kai hari a garin Maje. Fursunoni kimanin mutum 37 sun karɓi addinin Musulunci a ƙasar Amurka. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga cikakkun labaran duniyan. Sabon shugaban INEC, Farfesa Joash Amupitan, ana zarginsa da goyon bayan ƙiyayya ga Musulunci da ƙasarsa. An bayyana takardar sirri da ake zargin sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Joash Amupitan, da ya taɓa aikawa da Amurka, inda ya yi iƙirarin cewa ana zaluntar mabiya addininsa a Najeriya, tare da zargin Musulmai da gwamnati da aikata kisan ƙare dangi. Takardar, wadda ke yawo a kafafen sada zumunta, ta kuma nuna cewa ya danganta fitowar ƙungiyoyin ta'addanci kamar Boko Haram da jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Wannan zargi ya tayar da cece-kuce a cikin al'umma, inda wasu ke kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya dakatar da Farfesa Amupitan daga muƙaminsa bisa hujjar cewa ba shi da dangantakar shugaban hukumar da ke da alhakin tabbatar da gaskiya da zaman lafiya a harkokin zaɓe. Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi ta yi kira ga gwamnati da ta binciki lamarin, tana mai cewa irin waɗannan kalamai barazana ce ga zaman lafiyar ƙasar. Malaman addinin Musulunci sun yi kira ga gwamnati da kuma munanan kalamai a kan shugaban na INEC, wanda daga ƙarshe za mu saka muku bidiyon malamin. Jami'in hukumar kwastam Sadiq Muhammad ya rasa rayuwarsa yayin da 'yan ta'addan Lakurawa suka kai hari garin Maje da ke cikin ƙaramar hukumar Bagudo, jihar Kebbi. Rahotanni sun bayyana cewa marigayi Sadiq yana bakin aiki tare da abokin aikinsa a checking point lokacin da maharan suka kai hari, yayin da abokan aikin nasa suka tsere, shi kuma yana cikin mota yana karanta Alƙur'ani. Bayan 'yan ta'addan sun cin masa suka kashe shi kisan wulaƙanci. Majiyoyi sun ce maharan sun tsaga jikinsa suka kwashe kayan cikinsa, abin da ke nuna yiwuwar suna cikin ƙungiyoyi masu fataucin sassan jikin mutane. An tabbatar da cewa gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, ya halarci sallar jana'izar marigayi Sadiq a jiya. Al'umma da jami'an tsaro sun bayyana cewa marigayi Sadiq ya rasu a kan aiki tare da addu'ar Allah ya karɓi shahadarsa. Fursunoni kimanin mutum 37 sun karɓi addinin Musulunci, inda ake koya masu yadda ake sallah a ƙasar Amurka. Bara mu bari bidiyon ku ji abin da malam ya ce, daga nan sai mu sharhi akan wannan lamarin.
Wanda ke da wannan aƙidar ci za a ɗauki INEC a bashi. Ok, to mu abin da muke zargi, abin da ake so a yi, wato ana son ne a raba Najeriya, amma ta fuskar rikici ne ake so tukunna sai an yi shi sannan a raba ta. Wannan shine abin da muke zargi. Kuma idan Tinubu ya san da haka yayi haka, to wannan shine ƙarshen cin amana da Tinubu zai wa 'yan arewa da suka taimake shi ya zama shugaban ƙasa. Domin billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan kai kuma wannan abin muna zargin a cikin fadar shugaban ƙasa akwai waɗanda kai tsaye suke ingiza shugaban ƙasa, ko ya sani ko bai sani ba, su dinga aikata irin waɗannan abubuwan. Kiristocin ciki kuma mu musulman arewa mun gama taimakon ku tun daga kan matar Tinubu zuwa kowane ne da yake cikin bila, mun gama masa taimakon da tun da yake a rayuwarsa ba uban da ya taɓa masa irinsa, banda iyayen da suka tsuguna suka kashi duniya. Domin kana jin kai ba musulmi ba ne, yanzu kana cikin fadar shugaban ƙasa. Mu ne wanda muka a matsayin mu na musulmai muka dangwala wa Tinubu ƙuri'a a matsayinsa na ɗan uwanmu, muka ce musulun musulun, muka dangwala mai ƙuri'ar da in Kirista ne kai, tun daga kan matarsa fasto muka shigar da kai cikin bilar da a yanzu kai kake ganin cewa ka samu damar da zaka yake mu. Ai mun gama taimakar ka. Saboda haka mu ne muka yi muku wannan gatan, kuma an ci amanar mu in aka haka aka ƙyale irin wa'innan yan iskan shugaban INEC din, aka ƙyale shi akan mukami.
Ake so lallai sai an yi amfani da shi an rusa arewa, ta yadda abin da muke zargi, dukkanin waɗanda suka ci zaɓe 2027, domin mun gane wannan ambition ne na 2027 na wasu 'yan iska waɗanda sun shirya yakar arewacin Najeriya, sun shirya haɗa faɗa ta yadda za arewacin Najeriya zai tarwatse. In ya tarwatse, saboda haka mu 'yan Biyafara su tafi su je su yi Biyafaransa. Ai in kuna son ku raba Najeriya, ba sai kun yi haka ba, ba sai kun haɗa yaƙi a arewa ba. Kurin a fito mana, shugaban ƙasar nan Bayarabe ne. Idan har yanzu Tinubu yana nan kan bakansa na bai yadda Najeriya ƙasa ce dunkulalliya ba, tunda ai ya taɓa faɗa, in Tinubu na nan kan bakansa, maganan na nan, ya taɓa faɗa, in yana nan akan bakansa bai janye ba har yanzu, ba sai an yi rigima ba. Shugaban ƙasa ne shi, ya a shata ya koma Lagos ya zama shugaban ƙasar su, ya ci gaba da mulkar su a Lagos, ya ci gaba da mulkar Yarbawa. Magana ta riga ta ƙare. Idan mun duka gashi nan a prison, ku fito da shi su je su san yadda za su yi, a zo su je can su Biyafaran su, ba sai an zubar da jini an kashe mana al'umma ba. Amma aka zo aka ce wannan shugaban INEC din za a zo a yi amfani da shi, ya zo a matsayinsa na wanda makiyin musulmi da musulunci, makiyin Shehu Usman Dan Fodiyo, makiyin kabilar Fulani Hausawan, sarakunan Fulani makiyinsu ne, makiyin duk wani gwamna ne na wanda yake Bafulatani, domin duk wanda yake da aƙidar wannan shugaban INEC din yana kuma da wannan aƙidar da nake faɗa. In ya zama da cewa mai wannan aƙidar ne zai zo shine shugaban INEC, to abin da zai faru shine abin da muke zargi, kuma dole haka za ta faru. Duk wanda yake na da alaƙa da Shehu Usman Dan Fodiyo, in gwamna ya tsaya, in ya ci gwamna, da kuma wani wanda bai da alaƙa da Shehu Usman Dan Fodiyo, ba ma guje ne, arne ne, dan uwan shi wannan, to ko da wanda ke da alaƙa da Shehu Usman Dan Fodiyo ya ci zaɓe, muna zargin wannan shugaban INEC din zai ƙwace zaɓen ya bawa wanda suka yi tarayya da shi a wannan aƙidar tasu ta iskanci. Saboda haka shi yasa ba za mu gamsu ba, wannan shugaban INEC din ba za mu yarda a je da shi 2027 ba. Amma bayan ana neman zaman lafiya a Najeriya, in ku ba a nema, a bar shi. In 2027 ta zo, in mun an yi zaɓe, musulmai sun ci zaɓe a guraren da suka ci zaɓe, ya tabbatar da aƙidarsa in ya isa, in ɗane shi. Ba wanda za mu ɗaga kafa, kuma ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Zaman lafiya shine wannan mutumin a sauke shi, wala a cire shi, domin masu aƙidarsa gashi muna da bidiyoyi, muna da dalilanmu, muna da bayanai a kansu. Masu irin aƙidarsa, yaransa kenan, yaransu waɗanda manufarsu shine su kawo tashin tashina a arewacin Najeriya, su haɗa faɗan Fulani da Hausawa. Muna da dalilai akan haka. Sai gashi ashe shi ya daɗe yana rubuce-rubuce akan abin da wa'annan marasa kunya suke faɗa. Wannan ne za a bar mana shi a tarihin INEC? Ai tun da na ga dama wannan mutumin aka zo aka zaɓe shi, aka ce shine shugaban INEC, na ga gabaki ɗaya ba a kai sati ba har daga an tantance shi. Ni na riga na san akwai abin da ake shirya arewa kan wannan mutumin, amma ban fito na faɗa ba saboda ba ni da wani dalili da zan fito in ce ana shiryawa arewa wannan makarkashiya. Ba dalili, domin ya kamata sai kana da dalilin da zaka fito. To abin da wanda shugaban INEC din, wannan abin da aka binciko ya tabbata, abin da wallahi dama ina zargin wannan shugaban INEC din ba gaskiya cikin naɗa shi da gaggawa.
Lamari da ya taso akan sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, Farfesa Joash Amupitan, ya sake tayar da ƙura a fagen siyasa da take gudana a Najeriya, inda an gano wata wasiƙa da ake cewa shi ne ya rubuta wa gwamnatin Amurka shekarun da suka wuce, inda ya bayyana cewa an kashe 'yan uwansa masu addini ɗaya da shi a Najeriya, tare da neman tallafin ƙasar Amurka. To abin tambayan a nan ita ce, shin wannan rubutun ra'ayi ne na lokacin da bai cikin gwamnati, ko kuwa yana nuna wata manufa da za ta iya shafar aikinsa a yanzu da yake jagorantar hukumar zaɓe? A halin yanzu dai jama'a da masana harkokin siyasa na buƙatar a tabbatar da gaskiyar wannan takardar kafin a yanke hukunci. Irin wannan zargi na iya girgiza amincewar jama'a da tsarin zaɓe idan ba a bayyana gaskiya ba. INEC a matsayinta ta zama muhimmiyar ginshiƙi wajen tabbatar da adalci da gaskiya a zukatan al'umma. Don haka duk wani abu da zai rage amincewa da shugabanta yana buƙatar kulawa da gaskiya mai zurfi kafin a yanke hukunci. Allah ya kyauta. Daure ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Tashar DDC Hausa, tashar ku mai albarka.